Kwanan nan za su ga shafinmu, akwai shafinmu ɗaya da ba ma yayi yanzu. To dakatar da shi suka yi saboda lokacin da aka kashe su Ismaila Haniya da su Sinwar, sai na gaisuwa na ce Allah ya ji kansu. Sai kawai suka turo mana cewa mun karya doka, da aka an rufe shafinmu kwana 90, ba za mu ƙara yin posting ba, ba za mu ƙara yin live ba. Suka turo mana suka ce mun karya dokarsu. An dakatar da mu. Za ku ga yanzu wani shafinmu sai suka tsuke, suka hana kowa ya shiga ya comment ko ya shiga ya gani. Sai su ɗan saki ɗaya ko biyu. Sun ce mun karya doka, mun ce Falastina Allah ji kansu. Domin ku ko za a daina wa'azi a duniya na ba mu ƙara ba mu ce ba za mu ce Falastinawa dan Yahuda sun yan mana fili muna yaɗa wa'azi kuma sai mu goyi bayan ƙarya. Ba za mu cewa har a duniya, har duniya ta tashi, Falastina ake zalunta, kuma Isra'ila zalunta su take. Kuma luwaɗi da maɗigo da auren jinsi har abada a gurinmu saɓon Allah ne, laifi ne kuma ƙarshen laifi. Nan gaba sai an waye gari ba ka iya faɗa haka ba. Da cimma ake da yaƙi, tun yanzu misali ka zo za a yi maka rijista ko za a ɗauke ka karatu ko za ka fita waje ko za a yi maka biza ko za ka je neman aiki, aka sa maka wannan a takarda kuma ka san an ce in ba shi ba aikin, sai ka ga mutum ya fara tawili. Kawai ka faɗa da baki kawai a zuciyarka kuma ka ce Allah ya isa. Da yanzu da yawa wasu da suka shiga irin ƙasashen da suke da waɗannan ƙa'idodin, in mun tambaye su ya kuka yi da waɗannan ƙa'idodin, sai su ce ai a baki muka faɗa amma a zuciyarmu. Na ce aba malam, ko mutum ɗaya ne zai ji wa'azin, ko mutum ɗaya ne, ko abin duniya da zaka samu, wallahi ka kai wasa da aƙidarka da tauhidinka da imaninka. Waɗannan wani gurin ba wani wasa ba ne. Ɗan abin da ya rage ma mu ɗan numfashin ma ya gagara. Ba a shari'a da Alƙur'ani, ba abin dokokin da Allah ya saukar, ba a kaza, ba a kaza, kuma ɗan numfashin da zamu ma shi ma kuma an shaƙe mana baki, an hana mu numfashi. Ɗan numfashin da zaka ce Allah ya isan ma ya gagara, kuma ma kai shiru ma, ba ma kai Allah ya isan ba, shiru ma ya gagara. A kashe mutum musulmi ka ce Allah ya ji kansa, shikenan ya zama laifi. Kaga wannan ba zai yi ba fa. Yawwa. Isa za ku ga yanzu mun canza wasu shafukan, muna amfani da X, muna amfani da TikTok, muna amfani da Instagram, muna amfani da ɗayan wanne ne? Muna amfani da YouTube. Kuma a Facebook ɗin ma yanzu ko muna amfani da Darus Sunna Studio, shi muke amfani da shi. Tunda sun ce kwana 90 ne ko? Sai sabuwar shekara wai. Sun rufe mu sai sabuwar shekara. Sabuwar shekara ma sai an yi shawara an ga cewa wani na karya dokar. Zuwa haka yanzu duk a koma waɗancan shafukan na ake ta tattaran karatuttukan. Nan sun ma ƙaho ba za ka gani ba. Na dama komai a hannunsa yake. Mu ne Allah ya taimake mu da malamai suka yi fatawa cewa waɗannan kafafe an yi su ne ba don ai wa'azi ko ai karatu ba. Amma tunda Allah ya sa mun samu dama, to mu yi amfani da su mu yi karatu. Kuma da muka fara karatun sai Allah ya ba wa karatun karɓuwa fiye da shakiyancin. Har miliyoyi miliyoyin mutane, wani shafin sai ka ga mutum miliyan 14, miliyan 16, wani gurin miliyan 20 waɗanda suke bi suke jin wa'azi. Banda wannan ba mu sani ba aka bubbuɗe da yawa mu san su ba, waɗansu sun bubbuɗe mu ba da dama a ta yaɗawa. Za ka ga gasu nan kala kala, wani adadinsa sun kai miliyan 20, wani ya kai miliyan 10, musamman wanda suke TikTok da makamantansu. To wannan abin ashe suna sa ido suna kallon mu ashe. Su kuma na maimakon sun shiru sai suka zo suka yi wani rahoto suka ce ai ni ne na ɗaya a cikin malamai duk Najeriya masu wa'azi da ake sauraron sa, wane ne na biyu, wane na uku, wane na huɗu, wane na biyar. Sai suka gani suka ce to za mu toshe ku. Su da aka gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya tana nan yanzu. An yi abu don a cuce mu da shi, a ɓata tarbiyyar yaranmu, mu ko mun yi amfani da shi muna wa'azi. To yanzu kuma sun fara bibiya abin. Ashe da muka je can suke gaya mana ai malamai da yawa sun samu wannan matsalar, har wasu shugabanni a wasu ƙasashe. Akwai wani minista a ƙasar ko Indonesia ne, shi ma kawai aka rufe masa shafi, shi kuma sai ce ƙasar duk ta rufe shafin gaba ɗaya.
Haka a Turkiya, shi ma wani mai ba shugaban ƙasa shawara, shi ma ya yi irin wannan gaisuwar da muka yi, shi ma aka rufe shafinsa. Suka ce duk ƙasa a rufe. Sai da suka yi asarar biliyoyin kuɗi, sannan suka ba da haƙuri suka buɗe masa shafinsa, kuma ya sake yin gaisuwar. Wasu suna da fa, domin yanzu wa za mu ce ya rufe? Na nan ɗin ma aka ce a rufe, rufe za su yi a rufe.